Alhali ga wanda yake yin komai da komai, wanda ya cancanta a bauta masa, sun yi watsi da shi. Sun yarda cewa shi ne Ubangiji, amma ba su yarda cewa shi ne abin bauta shi kadai wanda ya cancanta a bauta masa ba tare da shirka ba. Saboda haka shi yasa aka ce waɗannan tauhidai guda biyu, na farko da na biyu, bi ma'ana suna da alaka da juna. Babu yadda za a yi ka tabbatar da ɗaya baka tabbatar da ɗayan ba kuma ka zauna lafiya cikin musulunci, ba zai yi ba. Saboda haka sai dukansu ka tabbatar da su, sai ka yi aiki da su kamar yadda musulunci ya karantar, musamman ma yadda Alkur'ani ya karantar, yadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka karantar, da kuma bayani na malaman ƙwarai. Saboda haka a nan mun samu abubuwa guda biyu: na farko tauhidin uluhiyya, sannan na biyu mun samu tauhidin rububiyya. To sai na uku na ƙarshe, wanda yake a kansa ne za mu gina darasinmu gaba ɗaya, shine tauhidul asma'i wa sifa, wato tauhidi na sunayen Allah da kuma sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai sun yi bayanin cewa lalle hakika ya tabbata cikin nassosi daban-daban, imma daga cikin Alkur'ani, imma daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa Allah ta'ala yana da sunaye na musamman, kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana da sifofi na musamman. Saboda haka yana ɗaya daga cikin ɓangare na ainihin aƙida ingantacciya kuma aƙida kubucacciya ko karɓaɓɓiya, wato ƙarƙashin tauhidi amintacce, shine dole ka amince Allah yana da sunaye waɗanda yake mafiya kyawu, kuma Allah yana da sifofi waɗanda suka dace da zatinsa. To waɗannan ɓangarori guda uku, kamar yadda muka ambata, sai mutum ya haɗa su, ya fahimce su, ya gane su, ya yi aiki da su, sannan za a ce yana da aƙidan musulunci.